Ko da yaushe muka zo wannan ɓangaren na cikin shirye-shiryenmu, mutane na ban sha'awa. Sai kaga shine ake dandazo an ƙosa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Shaba na da farin jini sosai.
A Shaba ya yi farin jini sosai, kuma kin san da yake shirin nashi, wato shi ya iya tafiyar da shirin nasa.
Eh, ai bai ba shi farin shirin ne ya sa mai farin jinin, kowa na ɗokin wannan shirin.
Ƙwarai da ƙwarai da gaske.
Jama'a, na san dai kun san shirin da nake magana, dan shi kuke zaune kuna jira ku gani na mu shakata. Sai mu je mu shakata.
Fitattu, fitattu, fitattu. Hello! Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Fitattu ne, fitattu ne.
Fitila mai haske ke haskawa.
Na yarda kina mun soyayya ba zan ce komai ba, shi hali zanen dutse baki ce mun komai ba. Kuma soyayya wadda nake miki ba wai ƙarshe ba, a fitattu ne na taho miki ba wai zan miki ƙarya ba.
Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa. Asalin soyayyar da nake maka babu misaltawa, kuma na yarda na riƙe alƙawarin karƙe nawa. Tsantsan soyayyar ka gare ni a yanzu ya saukowa. A fitattu ne na taho maka ya tauraro kyakkyawa. Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Daɗin zance ba shi ne na taho in kawo ba, zancen soyayya ne ba wai tarin ƙarya ba. In kin lura tsari na ba irin na kowa ba, a fitattu ne na taho miki ba wai zan miki ƙarya ba.
Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Baki ji ba, ‘yar yarinya baki ji ba, baki ji ba, ‘yar yarinya baki ji ba, hey!
Ah, ah,
Baki ji ba, ‘yar yarinya baki ji ba.
ah. Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa. Masoyina, habibina, kana raina, muradina, tunanina, ka zo guna. Mi soyayya don Allah ba tarin ƙarya ba. Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Ya habibiya, masoyiya, zinariya, sarauniya, habibiya, a fitattu ne 'yan soyayya.
Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa. Sautin muryarka na ɗeban kewa, idan ina begen ka ba na jin ƙishirwa. So na karɓa ba canzawa, a fitattu ne na taho maka ba wai zan maka ƙarya ba. Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Hello! Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Fitattu ne, fitattu ne, fitila mai haske ke haskawa.
Wannan shiri tabbas yana da masoya kuma ya yi farin jini a cikin jerin shirye-shiryen da muke da su.
Sosai sosai.
To yanzu lokaci ne da za mu duba ɓangaren taskar rahotanninmu, inda aka shiryo mana wani rahoto ƙanƙarare dangane da wannan wato batun.
A'a, masu kallo, gani ya kori ji.
To, ta katse ni. Gashi nan dai ku gani.
Nufin alewa. Kandi yana nufin wani wasa ko wani ƙuruciya ko wani biki da ainihin ɗalibai suke yi idan sun gama makaranta, musamman makarantar gaba da sakandare, musamman sakandare ko kuma makarantar gaba da sakandare. A yayin wannan kandi biki da ake yi, ana yin waɗansu abubuwa waɗanda ba su dace ba, wanda ana ganin sa kamar ƙuruciya. Shin kandin nan meye amfaninsa? Yaya yake? Ya ainihin mutane suke kallonsa? Shin yana da amfani ko ba shi da amfani?
Mu a waɗannan lokuta ba mu san wani abu, wani al'ada ko wani ɗabi'a wai shi kandi ba, wanda jama'a ko ɗalibai za su zo su taru a yi wasu shagulgula na musamman. Sai ga shi daga baya ba a san dalili ba, haka kawai yara sun zo sun ɗaukar wa kansu wannan al'ada ta banza, wanda za su zo idan sun gama jarabawa ta ƙarshe ta fita daga makaranta, za su zo su taru a yi shagulgula. Shagulgulan nan kuma ba na addini ba ne farkonsu. Za ka ga an taru ne a yi raye-raye, a yi ciye-ciye, har ma ta kai ta kawo ɗalibai za su zo su fita fati, su tafi wurare kamar irin su wurin nan da aka kafa na hanyar Dawakin Kudu. Menene sunan shi ne?
Hills and Valley.
Hills and Valley.
Na wurin shaƙatawa.
A je a ɗauki wannan gu na shaƙatawa, a je a yi al'adu na banza na wofi waɗanda ba su dace ba.
Kuma har ka ji ma ka gama abin da mu a bisa al'adarmu da addininmu bai koya mana a ga 'ya mace akan mashin ba, ko yara maza sun goyo ta, ko sun buɗe mota suna tsaye suna guje-guje, a tunaninsu wai wani abu ne na farin ciki. Amma ba a gwada farin ciki da irin waɗannan abubuwa. Kuma mu duba makomanmu, idan mutum ya koma ga Allah a wannan yanayi, tunda komai a yadda ya tsinci kansa ya mutu, to a haka zai tashi. To yanzu idan ya je gaban Allah ya same shi a wannan yanayi, ya mutu don wani hatsari ko haka, mai gari ya waye, kuma meye matsayin iyaye dangane da waɗannan abubuwa? Ya kamata su ma su san darajar abin da ya kamata ga 'ya'yansu.
Wasu suna yaga su yayyaga uniform ɗinsu, su yi ta hauka a kan titi dai su sun yi kandi suna murna. Wasu kuma za su haɗa fati ne su samu guri inda za su yi, su je su saka ranar yin fatin su je su yi nasu. A'a, ba mu yi wani celebrating ba saboda gaskiya makarantar mu Garko ba a wani celebrating. Ba ma a bari a yi, amma dai kafin mu fita mun koyi sana'a sai memo, kalanda, su jaka da dai sauransu.
Eh to, kamar yadda aka sani, kowane school ne aka hana celebrating after candy, but amma ana yin wasu celebrating ɗin na clubs and society na makaranta before a yi candy. A clubs and society suna haɗa celebrating every year idan za before a yi candy, amma gab da candy. Ana yin kamar a for example a English club za su haɗa waƙoƙi, za a yi dramas, za a yi organizing dai abubuwa very important to waɗanda za su yi candyn na ban kwana. To sai kuma kamar sport nan ma suna yin send off, a yi wasan ƙarshe da SS3. To ranar candy kuma dai kowa za a zo a ɗauke shi ya tafi gida without any celebration.
A'a, da dai za mu yi dai a makaranta dai aka hana mu.
Aka hana ku yi?
Eh.
Eh, na yi junior candy. Gaskiya ba a yi wani celebration wanda gaskiya za a zo a gani sabida ba a yi a makarantar mu. An dai yi murna yanda ya kamata kuma an ɗaɗɗauki hotuna sabida tarihi.
Eh to, mun yi murna, mun yi farin ciki, malamai ma sun taya mu farin ciki na kandi. Sannan to sai abin da ba a rasa ba, an yi hotuna ranar kandi, an yi su memo, su kalanda haka dai a raba dai ƙawaye.
Eh to, gaskiya kamar yadda shugabannin makarantu suke iyakacin bakin ƙoƙarinsu. To kamar yadda muka sani a da gwamnati ta sa ido a kai, yanzu ma na san tana ciki. Domin muna fatan ba za ta bari a ci gaba ba, kuma mu ma ba ma so a ci gaba, saboda zai kawo matsaloli da dama. Ga takurawa iyaye, a ce lalle lalle iyaye sai sun yi abu kaza, bayan muna kallon irin matsalolin da yaran suke fuskanta lokacin da suna cikin karatun. Kaga misali, idan aka zo ɓangaren lokacin da za su yi WAEC da NECO zuwa da qualify da har qualifying, idan suka zo wajen yin practical, to wasu yaran da yawa ba sa yi. Me ya janyo haka? Saboda idan muka tambaye su me yasa ba za ki wajen test interpretation, sai yara su ce ba za su yi ba. Sai mu ce me yasa ba za ku yi ba? Sai su ce wai ai iyayensu ma sun ce in ma sun zo yin wajen yin abincin ba su da kuɗi. Ka gani wannan ma matsala ce.
To idan muka ce musu to ya kamata ku dai ku yi, idan suka yi din, yawanci malamai mu muke taimaka musu, muke encouraging ɗinsu wajen su yi girkin, har abincin ma muna ba su su yi girkin. To kaga mutumin da iyayensa suka ce practical ma ba su da hali, suna cikin wani hali, ya za a yi su ɗauko maganar kandi su ce sai an musu memo, sai an musu kalanda da sauransu, sannan su ce sai sun ɗinka anko? Sannan idan za a yi celebration ɗin ma kowa ƙarya zai nuna. Ka gani? To kaga a nan akwai wata gasa wadda wannan ita ba iyayenta ba su da hali ta ce ita ma sai ta yi abin da waccan ta yi. To wannan hanawar shi ya fi alheri, shi ya fi amfani. Su ma iyaye su dinga nuna wa 'ya'yansu cewa wannan abun ba wata ma dai al'ada ba ce mai kyau wacce za a yi. A zauna, in ma so kike yi ki zo cikin gidanku, idan kina da uwa da uba da 'yan ƙanne, ku ce to baba da baba, da Allah ai mana addu'a, mun yi kandi na Allah ya sa mun gama a sa'a. In ma celebration ɗin ne a cikin gida za a iya yi cikin ku, ƙannenki da yayyanki, amma ba irin wannan na waje ba.
Kandi ko kuma ƙuruci dangin hauka sai a kiyaye. Yakubu Liman daga Arewa 24.
Masu kallo da na garansu ya ɓaci, cewa suke fa shirin ya kawo ƙarshe ne. Amma me na yau ne kaɗai ƙare A yau.
Ya kawo ƙarshe a yau.
Gobe muna nan tare da sabon shirye-shirye da za su ƙayatar da ku.
Ƙwarai da gaske.
Ya kaga wannan rahoto namu na Kandi.
Haba, wannan rahoto ai wato rahoto wannan rahoto ya dai tuna min da waɗansu abubuwa da yawa da suka gabata a rayuwa waɗanda na gani waɗanda suka faru da ni a lokacin da muka yi ai.
Kai ma ka yi kandi? Yanzu dai komai sai an mai fati. Ka san wai kandi ina har da 'yan nursery.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan nursery da ɗan hula da waye wasu.
Ƙwarai da gaske. Kuma ya zamanto ko da yake dai kar na tauna asirin masu makarantu.
To jama'a, ku kasance tare da mu a cikin shirin Gari Ya Waye gobe in Allah ya kai mu. Kamar kullum ni ce taku Dina Balkis Mu'azu tare da muke cewa ku riga mu buɗe talabijin.
Nasiru Sani. Da alkhairi.